Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari TV. Bidiyon mu na yau zai magana ne akan amfanin rigakafi ga lafiyar ɗan adam. Zan fara wannan bidiyo da albishir mai daɗi. A wannan satin ne Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa ƙasashen Afirka sun fatattaki cutar polio daga wannan nahiya. Wannan labari ne mai matuƙar daɗi saboda wannan cuta ta polio ta illata mutane, ta salwantar da rayuwar mutane da yawa a faɗin wannan duniya, musamman nahiyar Afirka. Wannan shi ya sa za mu kawo muku wasu daga cikin cututtuka tare da kuma amfanin rigakafinsu. Cuta ta farko da za mu yi magana a kanta ita ce cutar ciwon hanta, wannan ana ce mata hepatitis B, ɗaya ce daga cikin nau'ukan cututtukan da suke shafar hanta. Wannan cuta tana da saurin yaɗuwa ta hanyoyi daban-daban waɗanda mun faɗo su a cikin wasu bidiyoyin, sannan kuma nan gaba in za mu yi wani bidiyon a kanta na musamman za mu faɗi abubuwa da dama a kanta, amma yanzu muna magana ne akan rigakafin. Cikin ikon Allah wannan cuta tana da rigakafi wanda in aka yi maka shi insha Allahu ba za ka ɗauki wannan cuta ba har abada. Wannan rigakafi ana yi wa yara shi waɗanda aka haifa tun daga asibiti, sannan kuma har manya ma ana yi musu shi domin kare afkuwar wannan cuta, kasancewar cutar tana yaɗuwa ne ta hanyoyi da dama, ta hanyar jini, ta hanyar jima'i, ta hanyar abubuwa da dama waɗanda ba za mu faɗo su gaba ɗaya ba a wannan bidiyo. Cuta ta biyu da za mu yi magana a kanta ita ce ciwon sanƙarau. Ciwon sanƙarau wato meningitis kenan. Wannan cuta tana kama wani sashe na ƙwaƙwalwar ɗan adam, fatar da ta rufe ƙwaƙwalwar ɗan adam, wannan cuta nan take kamawa, sannan kuma ta haddasa matsaloli da dama, ta sanƙarar mishi da wuya da baya da sauran sassan jiki, shi yasa ake ce mata cutar sanƙarau. Bayan wannan cuta ta sanƙarau akwai cuta wadda ake cewa rabies. Wannan cuta ana ɗaukar ta ne ta hanyar cizon kare ko kuma jemage da wasu dai sauran dabbobi irin na daji haka. Idan suka ciji mutum a wannan lokacin ne wannan cuta, kasancewar tana zama a cikin haƙorinsu, take shiga jikin ɗan adam, sannan kuma tana da matuƙar illa, a cikin ‘yan awanni kaɗan sai ta salwantar da rayuwar mutum. Wannan shi yasa daga zarar kare ya cije ka, kada ka zauna a gida, kada ka yi wasa, ka maza ka garzaya asibiti ka yi musu bayanin cewa ga abin da ya faru. Cikin ikon Allah za su yi maka wannan allura ta rabies wanda za ta kare afkuwar wannan cuta. Bayan wannan cuta akwai cutar tetanus wanda kusan kowa ya santa. Cutar tetanus mutane da dama suna tunanin cewa ana ɗaukan ta ne a jikin ƙarfe mai tsatsa ko ƙusa, wanda ba haka yake ba. Cutar tetanus tana zaune ne a cikin ƙasa, a yayin da ya kasance ka ji ciwo ko rauni a lokacin ne take samun damar tasowa ta shiga jikinka ta hanyar wannan ciwo ɗin. Ita ma cutar tetanus kamar cutar sanƙarau tana haifar da sanƙarewar wani sassa na jiki, su baya da sauransu, wanda a ƙarshe takan iya ma salwantar da rayuwar mutum. Cuta ta gaba ita ce cutar measles. Cutar measles wato ita ce cutar ƙyanda. Wannan cuta ce wadda take kama yara, wasu ƙuraje su fito musu jajaye a jiki, wadda wannan cuta ma tana iya salwantar da rayuwar yara musamman ‘yan ƙasa da shekara 5. Saboda haka idan kin san ba a yi wa yaronki ba ko ka san ba a yi wa yaronka wannan rigakafi ta cutar measles ba, ka hanzarta kai shi domin a yi mishi wannan rigakafi domin kare shi daga wannan cuta. Bayan wannan akwai typhoid. Kowa ya san cutar typhoid? Cutar typhoid tana kama mutane da yawa kuma ana ɗaukan ta ne ta hanyar shan gurɓataccen ruwa ko gurɓataccen abinci wanda ƙwayar cutar ta shiga ciki. Cutar typhoid an samo rigakafin ta a yanzu haka, kuma yana da kyau musamman mutane waɗanda suke cikin haɗarin kamuwa da cutar, wato mutane misali masu wasu cututtukan kenan, ko kuma wanda suke zaune a guraren da akwai gurɓataccen ruwa, ba sa samun ruwa mai inganci, wannan ya kamata su je a musu rigakafin wannan cuta ta typhoid. Bayan wannan akwai cutar tarin fuka. Cutar tarin fuka cuta ce kamar sauran cututtukan da suke shafar hanyoyin magudanar iska, wanda take farawa kamar cutar mura, sai dai daga baya sai tari ya fara faruwa, wanda wannan tarin tari ne mai tsanani wanda yakan iya haifar da sarƙewar numfashi da kuma salwantar rayuwar wanda ya kamu da wannan cuta. Allah ya kare mu. Cuta ta gaba ita ce cutar yellow fever.
Wannan cuta ce wadda take yaɗuwa ta hanyar sauro. Akwai wani irin nau'in sauro wanda yake yaɗa wannan cutar, kamar cutar zazzaɓin cizon sauro, amma wannan daban ce. Abin da ya sa ake kiranta da cutar yellow fever ita ce saboda wanda ya kamu da wannan cuta, wani lokacin idanuwansa da kuma fatarsa da sauran jikinsa sukan iya canja kala su koma kalar ruwan ɗorawa, wanda shine yellow. Sannan kuma tana kama sassan jiki da sauran gaɓoɓi irin su hanta, ƙoda da sauransu, ta musu illa, wanda takan iya haifar da salwantar rayuka ita ma. Shi yasa yana da kyau, musamman in ka san kana a area da akwai wannan cuta ta yellow fever, to ka hanzarta, ko kuma idan ka san za ka yi tafiya zuwa wata ƙasa ko wani gari wanda akwai wannan cutar ta yellow fever, ka hanzarta ka je a maka rigakafin wannan cuta. Bayan wannan akwai wata cuta da ake cewa rota. Wannan cutar ta rota tana haifar da zawo ne a cikin yara, yara ƙananu. Bincike ya nuna cewa wannan cuta ta rota ta kama kimanin duk kusan yaran da suke faɗin duniya wanda suke ‘yan ƙasa da shekara 5. Saboda haka ya kamata ka hanzarta kai yaronka ko kuma yarinyarki, in ba a mata wannan rigakafi ba na rota, domin a musu wannan. Saboda misali kamar a manya zawo ba wani matsala ba ce wadda ta fiye haifar da salwantar rayuka, amma a yara labarin ya sha bamban. Zawo na ɗaya daga cikin abubuwan da suke salwantar da rayuwar yara. Cuta ta ƙarshe da za mu yi bayaninta a wannan bidiyo ita ce cutar da ake cewa HPV. Wannan wata cuta ce da take haifar da ciwon kansa na mara a mata, sannan kuma take haifar da wasu cututtukan da suka shafi ɓangaren gaba a maza. Saboda haka wannan cuta yana da kyau a yi rigakafinta. Tana da rigakafi, ana yi wa duka maza da mata, musamman waɗanda suka fara tasowa 'yan shekara 11, 12 zuwa 19 da sauran har manya, in dai ba a maka wannan rigakafi ba ko ba a miki wannan rigakafi ba. Wannan ya fi muhimmanci ma ga mata, saboda su ne yawanci yanzu ciwon daji na mara yana daga cikin cututtukan da suke ƙara yaɗuwa, suke ƙara tasowa. Yana da kyau ki kasance kin je an miki wannan rigakafi. Na san da yawa daga cikin ku ba lallai in kun taɓa jin sunan waɗannan cututtuka ba, sannan kuma ni kaina ban san ta yadda zan fassara sunan waɗansu daga cikin waɗannan cututtuka da yaren Hausa ba, wanda shi yasa dole ya kasance na faɗe su a haka. Amma wannan duk ba shi ne mai muhimmanci ba. Abu da yake mai muhimmanci shine ya kasance kun je asibiti, kun nemi ƙarin bayani akan waɗannan cututtuka, kun yi rigakafin su. Misali, daga cikin waɗanda suke da matuƙar muhimmanci ya kasance kusan kowa ya rigakafin su a wannan lokaci shine akwai cutar ciwon hanta wanda ake cewa hepatitis B, wanda na fara kawo ta a farkon wannan bidiyo. Wannan cuta ce yaro ko babba ko mace ko namiji ya kamata a ce kun yi rigakafin ta a wannan zamani, saboda wannan cuta ta yaɗu sosai sama da tunaninku, musamman a ƙasashenmu na Afirka, musamman a Najeriya. Wannan cuta ta kama sama da kashi 1 cikin 10 na mutanen da suke Najeriya, kuma tana yaɗuwa ba ƙaƙƙautawa. Rigakafi ita ce kaɗai hanyar kariya daga wannan cuta, kasancewar wannan cuta ba ta da wani magani na musamman wanda za ka sha ya warkar da ita gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kada ku manta danna alamar like, wanda kuma farkon zuwan shi wannan channel kenan ya danna mana alamar subscribe domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo saboda al'umma su amfana. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.